إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To da farko, kamar yadda duka mai bibiyar social media wato yana ganin wani abu da yake faruwa na ɓacin rai, na abin da ba za a taɓa yin farin ciki da shi ko murna ko alasan barka da shi ba, na abin da ke faruwa tsakanin ɓangaren su Malam Digital Imam da kuma ɓangaren su Malam Alburhan, waɗanda dukkaninsu malamai ne waɗanda muke kyautata musu zato, waɗanda iya zatonmu mun yadda mun gamsu cewa daidansu ya fi rashin daidansu yawa. To kuma a musulunce, a adalci irin na Allah, a adalci irin na manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da ya koyar da mu, suka koyar da mu duka shine, in dai aka ce yau wannan ɗan adam ne amma daidansa ya rinjayi rashin daidansa, to ko shakka babu, ko da yayi ba daidai ba, ko da yayi kurakurai, to ana kau da kai a bar abin a gefe, ko kuma ce ana kau da kai a manta da koma menene. Bayan wannan, sannan idan aka ce musulunci ya gindaya, ma'ana wata harka ta addini ta ƙara shigowa ta shiga, to haka shi ma ana kallon maslaha ta addini don gudun kada watakila tashin tashina dangane da wannan abun ya jawo naƙasu cikin shi addini ɗin, to sai a duba addinin. Saboda haka sai a kau da kai. An kau da kai ne ba don ba za a iya yin magana ba, an kau da kai ne ba don abin da za ka yi magana a kai ɗin baka isa ka yi magana ba ko an fi ƙarfinka. A'a, ka kau da kai ne don ka tuna Allah, ka tuna kima ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ka kalli addinin. A kuma shakka babu, wannan rikicin rikici ne wanda ya ɗan shafe kwanaki, wannan dai wanda ake na kwanan nan mai zafin nan, banda asalin abin da ya faru tun da da na shekara da shekaru da suka wuce, wanda wannan tashin tashinar ta kwanan nan ta sanya ake ba da labarurruka na abin da ya faru a baya, shi ma na rashin jin daɗi. Wanda ko shakka babu, wallahi waɗannan tone-tonen da ake yi, da na gaskiya da ake a cikin tone-tonen, da na ƙarya duka da ake haɗawa a yi, kwata-kwata ba daidai ba ne, kuma bai mana daɗi ba, kuma ba ma jin daɗi. Abin da ya sa na zaɓi yanzu tukunna da wuri-wuri in tsaya in yi magana, ni ma in faɗi abin da zan faɗa, shawara ne zan bayar, amma ba kai tsaye ba ga su mutanen ba ga su manyan ba, domin su manyan da alama kowa yana ganin yana da wata matsaya wacce shi a iya fahimtarsa matsayar tasa a addinance ne. To kaga sauke shi daga kan wannan matsaya din sai kayi da gaske. A shawarar da nake da ita akan su iyalan gidan Malam Nura Khalid ne, a Digital Imam kenan, musamman babban ɗansa ne ina jin. Abin da ya ja hankali na ne magana a yanzu, maganar babban ɗansa ce ta ja hankali na, wanda na gani a social media yana magana har yana zubar da hawaye. Ko shakka babu, kai ɗan gidan Malam Nura Khalid, tun farko wanda duk ya baka shawara ka shiga cikin wannan maganar har ka fito kai magana a social media, gaskiya gaskiya bai yi dogon tunani ba. Ka yi haƙuri, amma wataƙila cikin waɗanda suka ce kai maganar nan wataƙila akwai magabatanka, amma da an yi dogon tunani da ba za a barka kai magana ba. Kuma na ji daɗi na ganin maganar mahaifinka da ya yi a social media, ita ma na tsince ta, yana cewa idan su ɓangaren su suka zage shi bai yadda ba, ba da yawunsa ba wani ya fito yana mayar da martani. To Allah ya sa bayan ka yi wannan bidiyon ne mahaifinka ya faɗi waccan maganar, ba bijire masa kai ba ka fito kake yin kai kuma taka maganar. In ma dai bijire masa kai, to da fatan Allah subhanahu wataala ya yafe duka abin da ya faru, kuma shi ma mahaifin naka da fatan wannan zai yafe maka, abin ba zai bata masa rai ba. Amma dan Allah ina roƙon alfarmaka, kai dan gidan Malam Digital Imam, da Allah ka fita daga cikin maganar nan, domin shigar ka cikin maganar ya zai ƙara sa maganar ya zama jungle, ma'ana yayi damage bayan dama yayi damage, to kuma ya koma jungle case. Kaga ƙarshen Abun ya zama wani irin, domin na yi amfani da kalmar da sojoji suke faɗa ne. Ka san soja in ya ce maka jungle case, to wato irin abin da ba ma zai gyaru ba kenan. Saboda na ji daga gurin wasu daga cikin sojoji suna kiran irin abin da ba zai gyaru ba, abin da ya damalmale kenan. To shigarka zai damalmale abin ne, sai ya koma wani side kuma daban. Can iyayenku na yi, waɗanda mu ma iyayenmu ne, ko kuma yara a ƙasa, ko kuma 'ya'yansu kuna yi. Sannan wannan maganar, wato duk mai hankali ya kamata ya fahimci, a ƙarshe in ku ɗin ba ku yi haƙuri kun fita daga ciki ba, to 'ya'yanku kuma za su gada, kamar yadda yanzu kuma kun gada, kun gaji maganar nan gun iyayenku, to wallahi kuma 'ya'yanku za su gaje ta. To in ku da kuka gada gurin iyayenku da suka taho suna yin ta, ba abu ba ne mai kyau. Ku yanzu kun zo kun gada, idan 'ya'yanku su kuma suka zo suka gada, dan Allah kun ban musu gado mai kyau tsakaninku? Ku fa 'yan uwa ne, ku tuna. Ku ɗin nan da ɓangaren shi Malam Nura Khalid da ɓangaren su Malam Alburhan, duk wanda yake sauraron abin da yake faruwa lalle zai tabbatar da cewa 'yan uwa ne. To yana da kyau kai dan gidan malam ka yi haƙuri. Abubuwan da aka faɗa kan mahaifinka abubuwa ne na rashin mutunci, abubuwa ne waɗanda bai kamata a faɗe su ba. Ko da haka ne, ballantana duk mai hankali in ya ji labarin daga farko zuwa ƙarshe, babu yadda za a iya gasgata Malam Alburhan kan abin da Malam Alburhan yake faɗa, sai dai idan ba zai yi wa Malam Nura Khalid adalci ba. Kaddara abin da Malam Alburhan yake faɗa gaskiya ne, shin abin da yake faɗa kan Malam Nura Khalid, Malam Nura Khalid a yanzu yana aikata waɗannan abubuwan? A misali fa, wai in ma gaskiya ne, in ta tabbata haka ne, to shi Malam Alburhan, ko in ce kai Malam Alburhan da ka fito kana faɗan waɗancan maganganun akan Malam Nura Khalid, ba na son in dinga dada maganar, saboda dada maganar shi ma rura wutan ne. Amma abin da nake so in ji hankalin Malam Alburhan da waɗansu masu tunani irin na Malam Alburhan kan rigima irin wannan ta tashi, ku tuna ku kuma malaman addini ne, ku kuke fitowa ku ba mu labari. Duk labarin da za mu bayar na sahabbai da annabawa da sanin girman Allah, ku malamai gurin ku ne muka ji, mu ma muke maimaitawa. Ku kuke ba mu labari a littattafai muka karanta, kuka zaunar da mu kuka karanta mana, muka buɗe muka gani cewa da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman irin su Sayyidina Umar, idan aka ɗauko tarihin su Sayyidina Umar na zamanin jahiliya, babu wanda zai so ma a bashi wannan labarin in dai ba so kake kurin a baka saboda wata izina ba. Saboda me? Labari ne wanda na zamanin jahiliyan nan dameji ne. Manyan sahabbai, manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Abu Sufyan, irin shi Sayyidina Umar din, da akwai irin su. Wa'innan na faɗi na gaba dai gaba dai na kusa da Annabi kenan, waɗanda tarihin su kafin shigar su musulunci in aka baka duka ba wani tarihi ba ne wanda ya kamata ka tsaya, wani wanda yake mai daɗin saurari. To a lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama su ma a waɗansu daga cikin su kafin su musulunta suna da tarihi wanda yake mara kyau kafin musulunci, amma bayan musuluncin su sun yi aikin da ya goge, ya kuma goge, ya ƙara share abin da suka yi na baya. A lokacin da duk muke da wannan tarihin, to me hikimar na su Malam Alburhan su dinga ɗauko waɗansu labarurruka marasa amfani waɗanda ake ba da su, waɗanda suka faru a baya? To ku sani, wannan abin da kuke yi musulunci ne kuke wa illa. In akwai wata gabar da ke tsakaninku, in a cikinku akwai wanda yake ganin wani ya zalunce shi bai yadda ba, me zai hana ku tafi kotu, alƙali ya yanke hukunci akai? In na biyan diya ne a biya wanda za a biya diya, na ɗaurewa ne a ɗaure wanda za a ɗaure, an wuce gurin, in har ba za ku iya ba. Amma wannan abin da kuke yi, kuna yin sa ne fa a matsayin a addinance, a musulunce, kuma a Najeriyance. Ku duba ku ga irin yadda yanayin da addinin musulunci ke ciki a Najeriya, a haka kuma kuke fitowa kuke wannan yagar rigan. Ba ku yi musulunci adalci ba, wallahi ba ku yi musulunci adalci ba. Sannan 'ya'yan gidan Malam Digital Imam, duk wanda zai ba ku shawara ku shiga wannan rikicin baya son ku, wallahi baya son ku, ba masoyin ku ba ne. Duk wanda a ƙarƙashin bidiyon da ɗan gidan malam ya zo ya maganan nan, wai yake zuwa yana zuga ɗan gidan malam cewa wai kayi daidai, ci gaba, wallahi maƙiyin ɗan gidan malam ne, kuma maƙiyin shi kansa Malam Digital Imam ne, bai san sa. Okay, a ci gaba da tone-tonen. Kai kuma a matsayinka na ɗan comment section, mutumin banza, kai kana zuwa kana rubuta comment kawai. Ba ubanka ake ciwo mutunci ba, ba ubanka ake gaya maganganun da ake gaya wa Digital Imam ba, ba babarka ake cin mutuncinta ba, ba iyayenka ba. Wato ka zo kana rubuta ɗan gidansa ya ci gaba da yin maganganu, waɗancan su kuma su ci gaba da cin mutuncin mahaifinsa. To saboda haka ni wannan ban goyi baya ba, kuma ina baka shawara kai ɗan gidan malam, wannan maganar ka janye daga cikinta. Su kuma masu yin irin waɗannan abubuwan, idan za su ci gaba su ci gaba, Allah yana nan. Kuma wallahi tallahi suna yi wa addinin musulunci zagon ƙasa ne.
Wanda duk zai ci mutuncin wani cikinsu da sunan cin mutunci saboda ya more, ya ji daɗi, ya nuna cewa shi ɗayan ba komai bane, to wallahi tallahi ya sani lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ke bibiyar al'aurar ɗan uwansa, to haka shi ma Allah subhanahu wataala wallahi zai bibita sa. Duk wanda a cikin ku yake ciwo wani mutunci saboda ya samu dama ne ciwo mutum mutunci ko a addinance ko wani abu, to wallahi ya sani Allah subhanahu wataala ba zai yadda ba, kuma shi ma sai ya manta yayi wannan, Allah zai aiko wanda wallahi shi ma zai masa bankaɗa da tonan sililin da sai ya gwammace da ya sani ma ba a haife shi ba. Da wannan muke muku nasiha da ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tuna ku malaman addini ne. Wannan abin da kuke addini ne kuke wa illa, kuma ba za mu iya yin shiru haka kurin mu rufe baki mu ƙyale ku kuna ta maganganu irin waɗannan marasa amfani waɗanda ba za su haifar wa da musulunci da mai ido, ku kuma iya da ku da 'ya'yanku abin ba zai yi daɗi ba. Sannan a lallai ku sani wannan abun abu ne wanda bai kamata har a ce wai mu na ƙasa mun zo muna sa muku baki ba, domin zai zama abun kunya a gurin ku a ce mu ma muna sa baki. Wallahi Allah maganan nan ban yi ne in sa baki ba, domin Adamu Ashaka shaida ne. Mun yi magana da Adamu Ashaka wajen kwana 4 ko 5 da suka wuce, muke labarin wannan rikicin. Nake gaya Malam Adamu Ashaka cewa ni wannan rikicin ma rikici ne irin wanda ba ma ni irin wanda nake yin magana a cikinsa bane, domin ni na fi jin daɗin ne magana kan abin da ya shafi siyasa. Kurin ba gidan wani bane, ba maganar baban wani bane, siyasar kace na ce na fi jin daɗin wannan. Amma wallahi yin magana abin da yasa dole ne magana yanzu akai, ganin ɗan gidan Malam Digital Imam ya shiga maganar nan yasa na zo na bashi shawara da ya wa kansa faɗa, ya shafa wa ya shafa kansa ruwan sanyi, ya fita daga cikin wannan maganar domin daɗa rura wutar rikicin zai yi.